Ɗan ƙasa. Ɗan ƙasa mu ne mai kishi ne shi. Mun alfarma. Ɗan ƙasa akwai shi da kishi lallai.
Yau. Yau ke.
Ɗan ƙasa, jam'iyyar APC tana fuskantar ƙalubale a Kano.
Kai, kai, kai. Ko matsalar ku kenan yan jarida, tashin hankali kuke so, shi kuke siya. Kuma kuna ɗaya daga cikin masu hura wuta a ƙasar nan, ana ta samu. Abu dan haka ɗan kalilan sai ku ƙara shi ya zama to rikici. Ina ne ba a samu rikici? A gidanku ana samu. Ana samun rikici a gidanku, a cikin ƙannen ki ne da kai ana samun rikici, tsakanin masoyi da love ana samun rikici, tsakanin husband da mata ana samun rikici. Ina ne ba a samun rikici shin? A wannan wani abu ne da muka san zai faru, amma tuntuni mun hango haka, domin duk abin da aka yi na ɗaya aka yi na biyu, to ka san ko za a yi, domin an ce hali zanen dutse. Saboda Allah, mutum ne fa misali ya yi da shugaban ƙasa nan ma misali, kuma ku da kuka fi kowa tausayi kun je kun jajibo kun abin nan, mutumin nan ya zo ya farfado, yanzu yana zuwa yana faɗa, muryarsa ta fara dawowa yadda take, wato asali wato kai barin gaya muku gaskiya, rikici a Kano na siyasa ba yau aka fara, an yi shi tun tala-tala. Siyasar Kano dama sai ƙwararre yake yin ta. To amma wannan siyasa, wannan rikicin ba a ɗauko gaskiya ba, kuma ba zai ƙare a gidan makaryata ba. A ina ake haka? Duk duniya inda jam'iyya take, gwamna ne, gwamna ne, gwamna ne, gwamna ne jagora. Kana gwamna to kai ne jagora. Ya za a ce haka kawai wani yana gefe ko ya suma ma gaba ɗaya, an ɗauko ya an ɗan ƙara mai ruwa roba 3 zuwa 4, kuma kawai shi kenan yana farkowa zai fara naushin mutane. Haka ake yi? A ina ake haka? Muje, muje, muje. Na'am.
Ɗan ƙasa, wani ɓangare ne kake ganin za su iya yin nasara?
Ɓangaren farare. Farare, duk inda fari yake a nan zai yi nasara. Fari, kana ji ai, to fari a nan zai za muke. Kai a ina kake? Ba a fari kake ba, a baki kake? Ko a kabari fari kake so, a lahira ma tiket ɗinka ya zama fari ba baki ba. Saboda haka mu abin da muke so fari muke so, dan asali ba, kaga masu asali, alquran balaraban asali. Saboda haka abin da nake gaya muku, mu abin da muka san su ne za su yi nasara domin su suke da gaskiya. Yaya daga taimako, daga taimako.
Ɗan ƙasa, me fatan mutanen Kano?
Fatan mutanen Kano bai wuce Allah ya albarkaci Kano, ya ci gaba da albarkacinta, ta bunƙasa, ta samu arziki, ta ƙara yawaita, ta samu zaman lafiya ba. Amma kuma jama'ar Kano ba butulu ba ne, kuma ba za su yi butulci ba. Yanzu zamani ne na komanda. Eh, komanda, in aka ce maka komanda, yanzu abin da zai baku bari in baku wani labari. Murtala da kuke ji ba shi da maki ko ɗaya. Ko a rediyo da kake ji ana ta surutai, da wuya ka ji wani ya fito mara kunya wai yana taɓa Murtala. Ka san me yasa? Saboda Murtala kowa ya san tarbiyyarsa. Gida ne zubgegen gida, daga nan ya fito. Arziki a cikinsa ya fito. Tarbiyya a gidansa, karatu a ciki ya fito. Sannan abin da zai baka mamaki, Murtalan nan fa a kewaye yake. Bari in gaya maka, kaga idan ka ɗauko Faruku Lawan, SSA ne na yanzu na matasa da empowerment na gwamna. Mutumin nan har award ya je samu. Award a Afirka, aka ce shi ne ambasada ko na zaman lafiya gaba ɗaya na Afirka. Kaga kuma alfahari kuma jininsa ne, jinin Murtala. Sannan ka ɗauko Alhaji Mustapha, gashi kaninsa ne, yana nan mutum ne mai mutunci, shi ba mukami ne da shi ba, amma matasa kullum suna gidansa, yana zabbu, yana wane ne, duk inda wata mutunci yake na gwamnatin Kano da Murtala zai je ya kare. Sannan ka ɗauko Honorable Faruku, shi ma Sule Garo, ka gan shi nan, gashi nan mutum ne wanda yake shi ma SA ne na gwamna, amma kana gani dama shi dan arziki ne, jika arziki. Ga sanan sa Alhaji Musbahu.
Ga su Alhaji Kabiru, SA na ma'aikatar local gamman, duk inda Murtala yake yana nan. Kuma mutumin nan zai karɓe ka hannu bibbiyu saboda duk tarbiyya ɗaya ce. Mutum ne wanda ya tashi ya ga duk abubuwan da ake, shi ma yana da cikakkiyar tarbiyya. In yayi dariya ga haƙoran nan yayi dal na maka. Wallahi tallahi Kabiru ta ijan.
Ga su nan dukkan, ni ban taɓa ganin ɗan banza a gidan. Ko wanda aka rena a gidan marigayi Sule Garo, ko wane ne shi, ko almajiri ne, to za a ga mutumin arziki ne, kuma yanzu ya kai inda ya kamata ya kai. Irin wannan su ya kamata su zama shugabanni, ba wai kawai ham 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 kawai ka hauro kawai ta ko ina, kawai iska ta guguwa ta biyo da kai, ko ma ruwa ne yau ambaliya ya watso ka, kawai muka ɗauke ka, kawai shikenan sai ka zo ka ce za ka yi mana kafa. Ka gaya mana kafa, mu da muke da Ronaldo,